Bismillahirrahmanirrahim. Auren fansa kashi na 5. Momi mu a firgice suka farka daga bacci. Da mamaki suka ce, "Waye?" Kasancewar ɗakin gauraye yake da duhu. Fitila a kashe take. Dadi ya kai hannunsa ya kunna bedside lamp. Yana kallon Faruk da ke tsaye. Da sauri Faruk ya rungume mahaifiyar tasa ya ce, "Alhamdulillah, ashe duk lafiyar ku ƙalau. Wallahi na ji tsoro." Momi ta yi murmushi don ta san ya ƙara yin mafarkin ne, ta ce, "Faruk, na sha faɗa maka mafarki ba gaskiya ba ne. Ka daina ɗaga hankalinka akan mafarki. Na sha faɗa maka ba ka ji." Faruk ya ce, "Na sani Momi, amma me yasa a duk lokacin da na yi mummunan mafarki sai na ji gabana ya faɗi? Sannan na kasa samun nutsuwa, gani nake yi kamar wani abu na shirin faruwa da mu." Dadi ya ce, "Haba Faruk, ka zamo mai tawakkali mana. An faɗa maka mafarki ba gaskiya ba ne. Haba, tashi ka je ka kwanta." Sumsum ya tashi ya fice. Dadi ya kalli Rima ya ce, "Wai shin kuwa yaron nan na addu'a a duk lokacin da zai kwanta bacci?" Rima ta ce, "Yana yi kullum. Sai na je na tabbatar da sun yi addu'a kafin su kwana su dukansu." Dadi ya numfasa ya ce, "To Allah ya kyauta, amma sai ya ƙara dagewa da addu'a sosai. Insha Allah." Rima ta ce. Bayan wata ɗaya, zaune yake yana karatu. Wayarsa ta fara ƙara, ganin sunan dadinsa ya sa ya yi saurin ɗagawa. "Hello, kai ne Faruk?" "Eh, ni ne, ina mai wayar nan?" "Sai dai ka yi haƙuri, mai wayar nan ya rasu, da shi da matarsa." "What? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya Faruk a firgice ya farka, ganin Anisa tsaye a gabansa tana kakkarwa ya sa ya ce, "Ke lafiya, menene?" Ta fashe da kuka. "Momi, ya Faruk, Daddy da Momi babu." "Kamar ya, ina suke?" "Wasu mutane ne sun zagaye Momi da Daddy." Kafin ta ƙarasa ya miƙe da gudu ya fita. Zuwansa ke da wuya ya tarar da abin da ya ɗaga masa hankali. Lokaci guda kuma ya gigice ya shiga ruɗani. Murza idanunsa ya fara yi don ya yi tunanin wannan karan ma mafarkin yake yi. Laɓewa ya shiga yi a bakin ƙofa yana sauraron mutanen da ke tsaye kusan su huɗu majiya ƙarfi. "Hello Hajiya Laila Sunusi. Aikin da kika samu fa an kammala. Abu biyu ya rage. Na farko, ba mu ga yaransa guda biyu ba da kika lissafa mana. Na biyu, takardun gidan nan da sauran muhimman takardu da kika ce a baki." "Yes ma, okay ma, insha Allah na yi miki alƙawarin cika miki dukkan aikin da kika samu da ke da aminiyarki, ya sunanta ma? Haha yes, Bilkisu Ringim, okay?" Kamo hannun Anisa yana kuka. Ɗakinsa ya faɗa ya kwashi wasu takardu nasa da shi da na Anisa na makarantarsa da abubuwan da yake buƙata, ya jefa jakar, suka fito da sauri-sauri suka yi hanyar fita. Anisa na kuka, shi ma yana kuka. Suka fita gate. Gaba ɗaya masu gadin ba sa nan. Security sun fi 10 amma yanzu bai ga ko ɗaya ba. A daidaita ya samu suka wuce wata police station. Yana zuwa ya faɗa musu dukkanin abin da ya gani ya kuma ji, sannan ya ce su zo su ceci iyayensa kafin su mutu. Ba ɓata lokaci suka nufo gidan, sai dai da zuwansu abin mamaki ba komai a gidan. Asali ma gidan a rufe yake da kwaɗo, sai dai gawar iyayensa na aka examining ɗinsu aka tabbatar da ba sa da rai. Take Faruk ya rasa wace duniyar yake. Kansa ya yi ɗib, hawaye kuwa kamar an buɗe famfo. Sambatu kawai yake yana faɗin, "Dama na sha yin mafarki an kashe mana iyaye. Na ce abin kamar zai faru, amma ba wanda ya kula ni." Duk police ɗin da ya yi yunƙurin taɓa sa da niyyar rarrashinsa ture shi yake yi. Suna faɗuwa ƙasa. Gaba ɗaya kamar ya zauce, ya ma ƙi nutsuwa a san inda danginsa suke a sanar musu abin da ya faru. Gaba ɗaya gidan ba mota ko ɗaya, motocin mahaifinsa sun yi kala takwas amma yanzu ko ɗaya babu. Nan kuwa kan Faruk ya fara juyawa. Kafin ya ankara ya faɗi ƙasa tim. A hankali ya buɗe idanunsa, bakinsa ɗauke da salati. Sai kuma ya fara kiran, "Momi, Daddy, wai da gaske ne an kashe su? Ina Anisa? Wallahi duk wanda ya kashe min iyaye sai na rama musu ko ma waye." Alhamdulillah, kun ga ya farka ma ashe. Sani a jikin? Kallon likitan yake yi kafin kuma ya fashe da kuka sosai. Da ƙyar aka rarrashe shi, sannan likitan ya zauna kusa da gadon da yake kwance tare da dafa shi. "Faruk, haƙuri za ka yi, iyayenka sun riga sun rasu. Kukanka ba zai taɓa maido su ba. Yanzu addu'arka ita kaɗai suke buƙata. Ka yi haƙuri, ka ganni nan, na yi maka alƙawarin ƙwato maka ‘yancinka a gurin azzaluman da suka aikata maka wannan mummunan aiki. Kar ka ɗaga hankalinka, ka ji ko?" Ya share hawayensa. "Na sani doctor, iyayena ba sa buƙatar kukana, amma kuma ya zama dole na yi kuka. Ba wanda zai gane abin da nake ji a zuciyata. Abin yana yi min ciwo, zuciyata tana yi min zafi. Iyayena su ne komai na, bana da kowa a garin nan sai su. Na haka dole na yi kuka, saboda na rasa komai na rayuwa. Na rasa iyayena, sannan na rasa gidanmu da dukiyar mahaifina." Kuka ya ci ƙarfinsa, Doctor ya numfasa. "Faruk, ka gani, sunana Dr. Ishaq Aliyu. Ni ɗan garin nan ne, daga yau na maka alƙawarin taimaka maka Har sai ka samu ingantacciyar rayuwa da kai da ƙanwarka. Ina da mata ɗaya da yara huɗu, maza guda biyu, mata biyu. Kar ka damu, ba za ka yi maraici ba, in dai kana tare da ni. Don haka ka bar kuka, ka share hawayenka. Faruk ya kalle shi da mamaki ya ce, "Da gaske doctor, za ka taimaka min duk da baka san ko ni waye ba?" Likitan ya gyaɗa kai, "Zan taimaka maka kuma zan taya ka fighting battle ɗin nan har sai ka yi nasara. Yanzu ka kwanan ka 4 a asibitin nan, kana buƙatar mu je gida ka huta." Faruk ya ce, "Na gode doctor, na gode, Allah ya saka da alkhairi ya ƙara buɗi." Likitan ya yi murmushin jin daɗi ya ce, "Amin Faruk, mu tafi ko?" Eh ya ce, "Amma ina Anisa?" Likitan ya yi murmushi, "Ga ta can ofis ɗina, tana bacci, mu je mu ɗauke ta sai mu wuce." Ba a ɗau lokaci ba suka iso gidan Dr. Ishaq. Gida ne tangame mai na gani na faɗa da ke Maitama. Lallai shi ma Dr. Ishaq mashahurin mai kuɗi ne. Shi ya jagorance su har cikin gida. Suna shiga wata mata dattijuwa ta fito da murmushi a fuskarta. "Sannu da zuwa Alhaji," ta faɗa tana ƙoƙarin amsar jakarsa da ke rataye a kafaɗarsa. "Yauwa, sannu da gida Malama Ruƙayya." Murmushi ta yi. "A'a, baƙi muka yi kenan? Sannun ku da zuwa, ku shigo mana." Suka shiga suka zazzauna kan kujera. Alhaji ya fara magana, "Ga yara nan, ki shiga da su ciki, su yi wanka, ki ba su abinci, akwai maganar da zamu yi da ke." "To Alhaji." Ta tashi sannan su Faruk suka bi bayanta. Wani ɗaki suka nufa, daga gani na yaranta ne maza. Ta ce, "Faruk, shiga ka yi wanka." Sannan ta fiddo masa kayan da zai saka. Hannun Anisa ta ja, ta mata wanka, ta saka mata kaya masu kyau. Kan dining ta ja su, ta zuba masa abinci, suka ci sosai. Sannan suka wuce falo inda Alhaji ke zaune, da alama abincin ya gama ci. Bayan sun zauna Alhaji ya fara magana. "Ina su Yazid?" "Suna can waje suna buga ball." "Okay, je ki kira min su gaba ɗayansu." Da girmamawa ta amsa ta fice. Can sai ga ta da yara biye da ita a baya. "Dada, welcome," suka faɗa gaba ɗaya. Ya ce, "Thanks, ku zauna." Duk suka zauna, nan kuwa suka hau kallon su Faruk. Alhaji ya numfasa ya fara magana. "Hajiya, kin ga waɗannan yaran guda biyu?" "Eh, na gan su." "Yauwa, wannan shine Faruk, sai ga ƙanwarsa nan Anisa. Shine yaron da nake kula da shi a asibiti bayan rasuwar iyayensa." "Allah sarki, su ne yaran kenan. Allah ya ji kansu da rahama." Amin ya ce, "So nake mu ci gaba da riƙe su a matsayin iyayensu. Na farko, kin ga marayu ne, ga su yara ƙanana. Na biyu, duk wanda ya taimaki wani Allah zai taimake shi. Yara ne kuma marayu, ba sa da kowa sai Allah. Shine naga dacewa in ɗauko su in riƙe don samun lada. Ko ya kika ce?" Ta numfasa, "Haka ne Alhaji. Wallahi wannan ba wani abu bane. Insha Allah zan riƙe su a matsayin uwa a gare su. Allah ya bamu ikon riƙe amana." Amin ya ce, "Faruk, waɗannan ƙannenka ne, ga su nan. Kaga wannan shine babba mai suna Yazid, shekararsa 15, sai mai bi masa Hawwa'u, ana kiranta Jidda, shekararta 14, sai ƙaninta Nabil, shi yake da 12, sai auta ga ta nan Yusra, ita ke da 6. Don haka kuna jina, wannan ‘'yan uwanku ne, ban yarda wani ya nuna musu wariya ba a cikinku. Kuna jina?" Suka ce, "To Dada." Alhaji ya murmushi, "Faruk, ga ƙannenka nan, sai ku je ku yi wasa ko?" Faruk ya murmushi, inda gaba ɗaya suka miƙe suka fice. Alhaji ya ce, "Allah ya bamu ikon riƙe su amana, ya tona asirin azzalumai." "Amin ya Allah Alhaji, yaran sun bani tausayi wallahi. Allah ya bi musu haƙƙinsu." Amin ya ce, "An jima zan je in yi magana da manyan lauyoyi da na sani. A san me za a yi a kai." "Hakan ya yi daidai. Yanzu makarantarsu fa?" "Makarantarsu ba matsala ba ce. Na ɗauki nauyin karatunsu. Yanzu a yi ƙoƙari a saka su a makarantar su Yazid." Ta ce, "Haka ya yi daidai. Allah ya ƙara buɗe." Amin ya ce, "Bari in je in ɗan kwanta, kafin an jima zan koma asibiti." Tare suka miƙe, ya fice ta bi bayansa. Bari mu dakata a nan, sai mun haɗu da ku a shiri na gaba.